Turƙashi a sanadin gogayya da ƙasashen duniya ko kuma jajircewa sojojin Nijar na nema wa 'yan ƙasar 'yanci a ƙoƙarin kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum, da kuma za a iya cewa tuni sojojin na Nijar suka samu gagarumar nasara ta hanyar kifar da gwamnatin Bazoum ɗin, ma'ana juyin mulki a watanni 2 da suka gabata. Ya zuwa yanzu za a iya cewa ƙasar ta Nijar ta jiga shirin rayuwa to ƙasashe da dama, manya-manya jigajigan ƙasashe da suke da ƙarfin tattalin arziki da ma ƙarfin soji a duniya, wanda suke ci gaba da goya ma wannan ƙasa ta Nijar da ake ganin ta tamkar jaririya akan wasu ƙasashen. Yanzu haka dai za a iya cewa jerin ƙasashen da Faransa ke rena, za a iya cewa ƙasar Nijar ta fita zakka, kuma ana ganin ta kama hanyar samun ingantaccen 'yancin kanta ta hanyar gwagwarmayar neman 'yanci da kuma dafawar ƙasashen Burkina Faso, Mali da kuma Gini. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da warhaka. Sannan mu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyon a wannan tasha tamu mai albarka. Idan yanzu kuka fara zuwa, ku daure ku danna alamar subscribe, ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗora suke zuwa gare ku cikin sauƙi. Ku danna ma bidiyon alamar like, kana ku sharing ɗinsa. Yanzu haka dai za mu ƙara nazari dangane da wato ci gaban da ƙasar Nijar ta samu a sanadiyyar gwagwarmaya. Wasu ke ganin cewa ya kamata a wannan lokaci a ci gaba da yaba ma sojojin na Nijar ƙarƙashin jagorancin Janar Tani Abdurrahmani, babban kwamanda kuma jagoran da ya jagoranci kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum. Janar Tani dai har yanzu ba a san wasu muhimman bayanai a kansa ba, amma dai an yi amanna cewa ya yi aiki da Muhammadu Isu da kuma shi kansa shugaba Muhammad Bazoum. Sai dai kuma ana ganin a daidai gabar da Bazoum da ya ankara da kamar abin da ka iya faruwa a yanzu, ya kuma yi ƙoƙarin sauya Janar Tani a cikin wasu sati da suka gabata. Janar Tani ɗin za a iya cewa da ya ƙara shirya duk yadda za a kifar da gwamnatin ta Bazoum. Yanzu haka dai za a iya cewa kusan kimanin wata 2 kenan da kifar da gwamnatin shugaba Muhammad Bazoum, kuma ake ganin sojojin sun samu gagarumar nasara. Kuma shine juyin mulki karo na farko da za a iya cewa 'yan ƙasa suka fi marawa baya fiye ma da mulkin wato farar hula, ma'ana dimokuraɗiyya. Duk da ƙasashe irin Najeriya, Chadi da kuma wato ƙungiyar ECOWAS na ci gaba da caccakar wannan salon juyin mulki na shugaban ƙasar ta Nijar Janar Tani, da kuma yadda aka kifar da gwamnatin ta Bazoum, kuma suke ta kira-kira akan dole sai an dawo da wato shugaba Bazoum ɗin. Wannan ma dai shine maradin ƙasar Faransa na ganin cewa an dawo da wato shugaba Bazoum. Sai dai kuma duniya na ci gaba da fahimtar cewa wannan ba abu ne mai yiwuwa ba, kasancewar ƙasar Burkina Faso, Mali suna dafa ma ƙasar ta Nijar. A daidai gabar da za a iya cewa ƙasashen duniya da dama suka nemi juya ma ƙasar ta Nijar baya ta hanyar yin amfani da kuma bin umarnin da ECOWAS ta ƙaƙaba ma Nijar ɗin takunkumai. Har yanzu dai akwai manya-manyan takunkumai da aka kakaba ma ƙasar ta Nijar wanda za a iya cewa ɓangaren magani da kuma abinci. Sai dai kuma Nijar ɗin sun ci gaba da jajircewa da kuma yin haƙuri akan waɗancan matsaloli da ƙasashen suka sa su. Ya zuwa yanzu dai za a iya cewa a Nijar ɗin ana amfani da abubuwan da ake nomawa a ƙasar. Har ma ta kai a wannan sati Janar Tani ya yi kira ga 'yan kasuwa kan su sauƙaƙa ma 'yan ƙasa, kuma an rage kaso 10% na kaya da ake aunawa na ɓangaren duwane. Wannan ke nuni da cewa dai ana bin duk wasu hanyoyi maslaha domin kawo ma 'yan ƙasar ta Nijar sauƙi. Kuma har kullum dai fatan da 'yan Nijar ɗin ke shine a cire ma Nijar ɗin waɗannan takunkumai. Da dama daga cikin masu sharhi kan al'amuran yau da kullum da ma 'yan gwagwarmaya, musamman ma ƙungiyoyin fararen hula masu zaman kansu, babban kiraye-kirayen da suke ma wato ƙungiyar ta ECOWAS da ta ƙaƙaba ma Nijar ɗin takunkumi. Ake ganin cewa lokaci fa yayi da za a sakar ma 'yan Nijar ɗin mara.